Ba kai mun magana dogon kyalle ba ko shi ba zai?
Dogon yalla shi ya ritaya. Ai ya fita dambe ai. Shi ya bar dambe.
Masu kallon mu.
Ya dawo.
Masu kallon mu, barkamu da wannan lokaci. Suna Abubakar Adam Funtuwa, kamar yadda aka saba, kamar yadda aka sani. Kuma kamar yadda aka saba, a yau ina tare da Alhaji Yahaya Kashankari daga ɓangaren Gurmada. Bawan Allah nan da ya faɗi tashi kwance tsugunne dan sarauta ta zo Gurmada. Amma jama'a suka ce bari ce arewa ko jama'a
ba ka ce ai ya ce ba mu jama'a.
Ba arewa.
Shi ba arewa.
Ake arewa suka ce da arewa masu wasa da.
Eh, a ce ya ce akwai arewa akwai jamus. Ba mu san zuwa arewa ta.
Yawa to yawa. To arewata suka ce ina ka yi haƙuri ba yanzu ba tukunna, sai kun ƙara ɗauko wani ko kuma sai kun ƙara hora gwaninku. Babban abin da mu tattauna kenan, amma a lokaci guda kuma a Alhaji Yahaya shugaba ne na ƙungiyar Gurmaɗa, sannan kuma yana daga cikin wato masu fara a jihar dambe. Zai ce mana wani abu, don haka masu kallo kan ku gana fara yana nan a nan kai matsa zuwa ko ina, saboda akwai tambayar da dole ta girgiza shi. Alhaji ya barka da kasance da kai.
To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Na'am.
Suna na Alhaji Yahaya bin Yusuf Kashi Ankari, ciyaman na Gurmada Na ƙasa gaba ɗaya.
na ƙasa. Yawa.
Gani Adamu Tuwa ya zo ofis ɗina ya kawo min ziyara.
Yawa.
Ya ce za mu tattauna.
Ko mu ji.
Mu ji. Jama'a mu haɗa ma al'umma na duniya. Su ji me ya tattaunawan ya ƙunsa.
Masu kallo, zan fara ne da abin da ya shafi wato wasan entirely. A lokacin baya kun taɓa ɗaga jijiyoyin wuya duk da murya ɗaya cewa ana son wasan ya ci gaba. Amma yanzu kun zo kun lafa ka alamu kenan a iya cewa an samu daidaito, yanzu wasa ya fara tafiya yadda ya kamata.
Eh to, ni abin da yasa ka yi min tambaya kuma zan baka ansa. Kamar ya maganan daidaito kake magana?
Daidaito ta tafiyar wasan, ƙalubalen da ake samu a dama kace da ce da yake. An iya cewa ƙalubale yanzu tension ya kwanta, yanzu kawai an mai da hankali wajen ci gaban wasa ne yanzu.
Okay, to a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ka tambaye ni kuma zan baka ansa. Kamar ƙalubale na ƙungiyoyin Supporter ko na ƙungiyar dambe gaba ɗaya.
Ƙungiyoyin gaba ɗaya. Duk gaba ɗaya ƙungiya ko ina akwai Tafiyar dambe.
tafiyar dambe yawa to. Eh, gaskiya ne. Ni abin da nake son tabbatar ma duniya, Adam. Ni abin yana bani mamaki. Ka san mamaki me da abin yake bani? Wai yanzu a ce wai Jamus wai yana faɗa da ɗan Jamus. Kudu wai yana faɗa da Bakude ɗan uwan shi. Gurma da yana faɗa da Gurma ɗan uwan shi. Kuma wani supporter ne. Kuma wani bori ɗaya ake watsa. To me amfanin faɗan? Idan kai kana Bakude, kai faɗa da Bakude ɗan uwanka, to saboda me ke faɗa da shi? Shin saboda mulkin ne ko kuma a saboda ƴan damban? Ƴan damban da su ne muke watsafi. Su ne dai muke supporter a kansu. To me ya faɗa? Da ni da na sani tashi na ina yaro. Wallahi sai dai ka ji kudu Bakude ya kalubalanci Bajami. Ko Gurma da ya kalubalanci Bakude, ba wai a ce ƙungiya ɗaya.
Kuma shi ma akan harkar dambe za
kuma akan harkar da ba za a yi. Ba wani haraka na kaza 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 ba. A'a. Amma yanzu ka iske wai Bakude yana faɗa da Bakude dan uwan shi, wai akan supporter, akan dambe, ko akan dan dambe, ko akan mai gidan dambe.
A nan ina kake ganin matsala? Kana ga a iya cewa yanzu an samu irin rabo kai tsakanin 'yan damben suna daga cikin masu gwara kan 'yan kallo da sauran ƙungiyoyi, ko kuma ina kai a fahimtar ka tsohon mai kallon dambe kake ganin kai kake zargin inda matsalar ta kunno kai ta samu asali?
Inda magana ta samu asali, ai wannan rabuwan kan ya fito daga ƙungiyoyin dambe ne da ƙungiyar supporter. Su 'yan Masu gidajen dambe da ƙungiyar supporter.
Masu gidajen dambe kenan.
Saboda shi yanzu mai gidan dambe idan baka zuwa gidan shi, to kai maƙiyin shi ne. Ka gane? Shi kuma ɗan dambe na kowa ne. Da mai gidan dambe da ƙungiyar mu na supporter da ɗan dambe namu ne. Mu wani waɗanda muke yi ba su ɗan dambe in ya sani shi ya kama bakin sa. Ba rigima ba tashi bace. Kamar yanzu a ce ni kaga ai ina Abuja ne. Wani lokaci zan je gidan damben Ali Zuma, wani lokaci zan je gidan Ɓamɓarewa. To idan ɗauke kafa daga gidan Ali Zuma na koma gidan Ɓamɓarewa kallo, sai ce ni maƙiyin shi ne.
To ina ga anan akwai in ka kai ƙarshen ayan nan akwai tambayar da ya kamata in yi a wannan gaba. Ka dire?
Ban dire ba.
Na'am.
Idan na goma na ina zuwa gidan Ali Zuma ba zuwa gidan Ɓamɓarewa, ko kuma a biki ya same ni na je gidan Ɓamɓarewa Sai Ali Zuma ce na fi son Ɓamɓarewa da shi, ko kuma Ali Zuma ya Ɓamɓarewa ce na fi son Ali Zuma da shi.
Ka yi shi gidan Ɓamɓarewa.
To ba haka ba ne. Shi kowane allazi da nashi amuni, wani allazi kuma kafa muke da shi. Da haka mutane ina son su mu supporter mu sa ranmu a inuwa, mu tabbatar cewa bori ɗaya muke wa tsafi. Ni kamar ni Adamu Tuwa, ka gani nan zan faɗi da babban baki duniya ta sani. Ni a matsayin chairman na Gurmada, wallahi tallahi billahi la ilaha illa a yau ina son in samu mutumin da zai tuwa ya ce ni ban iya ba a gidan Gurmada shi ya iya, wallahi na bai zan ɗauki mulkin nan in bashi, saboda ci gaba muke so. Don wannan rabon ka ba zai kamar ci gaba ba.
A daidai wannan gaban na fahimci cewa kusan a ce masu gidajen dambe na gaba-gaba wajen ƙara Asasa wannan wutar rikicin na zargi da suke yi, idan yau kana gidan wane, sai wane ya kamar cewa ba ka ƙaunar shi. A daidai wannan lokacin zan iya cewa har yan jarida suka iya shiga cikin wannan gabar. Amma abin da zan zanta, ana zargin ku da cewa yan dambe kukan daƙile su zuwa gidan wane domin cewa kila wani nan hankalin ku bai kwanta da shi ba, ko kuma ku gansu ko muku biyayya ba. Me gaske wannan zaton da ake kukan iya hana ɗan dambe je gidan wane, wanda shine ake fi zargin ku da cewa ke nuna ƙiyayya ku da gidan damben? Me gaske batun?
Ya, ni dai kamar Tomi ban san wani ba, ni dai zan faɗi ra'ayina, ko ba gaskiya ba? Kamar yanzu abin da yake kawo kana cewa ana hana ɗan dambe zuwa, a'a. Kamar yanzu a ce ɗan dambe na Gurma suna Kano. To daga Kano, daga cikin 'yan damben Jamus ko ɗan damben Kudu ya yi ma ɗan dambe na walakanci, ƙungiyar dambe tana gani ba ta yi magana ba ko kuma ta ɗauki mataki ba. To a nan gaskiya ne muke ɗauka, ni dai ni na nake ɗaukar mataki.
Amma ba wai dan kawai.
Ba wai a'a dan wani abu, ni ba taɓa hana ɗan dambe na zuwa gidan wani wuri ba. Babu, ba wani ɗan damben Gurma da taɓa kira in ce maka je gidan wani.
Kashan kari, kuna ikirarin kishin dambe. Wasu na iya cewa me yasa a gidan dambe kamar yanzu akan samu wani gidan kuna da ƙarancin yan wasa, sannan akan yi muku wulakanci, dan dambe wulakanci, ma'ana in ce wulakanci shine akan ci ai ƙarshen wulakanci da ƙungiya a buge dan wasanta.
Gaskiya ne.
A jere a jere ana buge muku yan wasa.
Gaskiya ne.
Ku kasa ɗaukar wani wanda kuke ganin kun isa ku ce ku je waje kaza ku tara yaƙin waje kaza zuwa wani lokaci mu ga abin da zai yi. Me yasa ake ganin ba kwa irin wannan abu, kukan bai in dan dambe yanda ya dawoma ba kwa kawo mai ɗaukin nan da irin koda ku turo mai wani, kamar yadda jami'an tsaro suke yi idan ana ganin cewa tawaga kaza yan ta'adda sun addabe ta, sukan nema ƙarin jami'an tsaro? Me yasa ba ku haka wa ƙungiyoyinku daga kama daga Gurmaɗan Kudu da kuma a Jamus, wato na aikewa da 'yan wasan da kuke ganin in wani ɗan ya gagara? Me yasa an ce ana yi a baya, me yasa yanzu bai faruwa?
Eh, gaskiya ne, ka faɗi magana, ka faɗi gaskiya. Abin da yasa haka bai faruwa, da ake da yan dambe, da ake dambe. Yanzu ba dambe ake ba.
In aka haɗa da da.
Ya haɗa da yanzu ba dambe. Da abin da zan cewa ba da abin da ake yanzu a cikin yan damben mu, ɗaiɗaiku ne a yan dambe. Yan mu bari mu je mu nemi abinci ne. Wallahi tallahi ni a wayo na, dan dambe idan ka buge shi yau ka bar gida ka je, in ka buge dan dambe a Sokoto yau ka zo Abuja, dan dambe sai ya biyo ka.
Dan ya rama ko ka ƙara Ko ka ƙara mishi.
Dan ya rama. Ko ka ƙara mishi. To amma yan dambe yanzu a'a, bari mu zauna ne mu ci abinci. Dan dambe yanzu kawai ba yan dambe ba ne, kawai muna wahalar kanmu ne. Sun shi ta gaba kan dan dambe, da aka yi dambe. Kaga dan dambe wai ka zo a gida, mutum ya buge ka ɗaya, ya buge ka biyu, ya bar gida, ya wani wuri, amma kana gidan nan.
Ya je Ko kila ma an bashi kuɗin mota.
Ko kuma an ba kuɗin Wasu an ba, sai an biya mai kuɗin mota, ko an ba kuɗin mota, wai sai wancan gidan dambe.
Wai an mutu wancan gidan.
Kai yanzu ni to mi yanzu ne wannan haka da manyan shekaru, wallahi kaga na buga dambe shekara 8 ina buga dambe. Ni ba ƙarya kake, ka tambayi Alzuma dan Gero, lokaci ɗaya muka buga dambe da shi. Ƙarya kake mutum ya buge dan dambe ya bar gida, ya bar gidan nan yau ya waye gari ya hito ya ba wata mai a je ne yake bai bi shi ba.
Me kake yawa yan dambe batun cewa in dai har jarumta na nan, dan dambe bai ka tafi wani gari kuma ka ce
Kai Adam, ka san cewa yanzu ɗan dambe sun zama ɗan damben gida ɗaya. In ɗan dambe ya je Kano, yana nan Kano abinci zaman shi, wai shi ɗan damben Kano ne.
Eh, in ya zo Nasarawa.
In ya zo Nasarawa, ɗan damben Nasarawa ne.
In ya
In ya je Lagos, ɗan damben Lagos ne. In ya je sai Katsina, ɗan damben Katsina. In ya zo je ɗan damben ne. Ba haka ake dambe ba. Dambe wasa ce ta neman suna. Kuma yanzu Allah ya wanke dambe ta zama neman kuɗi. To yanzu ya kamata a ce ɗan dambe ya yi yawo. Duk ɗan dambe da bai yawo, wala duniya ba su san shi. Allah ne ya taimake su ma yanzu Allah ya kawo media. In ba shi wallahi ɗan dambe sai da yanzu da ɗan dambe zai yi dambe gama
ba san shi ba.
Tana ɗan dambe sun zama 'yan damben gida ɗaya. Ko wani mai gidan dambe da 'yan damben sa. Amma da kai ka isa kai ƙungiyar da muka mai ɗan damben tsari.
A matsaya kuna ɗaukar wani mataki na kai a matsayin ka na shugaban Gurmaɗa da kana so a ce ko Gurmaɗa gaba tarihi, ka fara kallon hasashen cewa ya kamata idan ka yau an tare wato dogon dogo a Kano, ka aika mai ƙarin jami'ai. Ka da tsarin in an tare shi a Mara, ka je an riƙe autan na Aisha duka mai wa jama'a sun tafi gaba, ka ɗauko 'yan dambe kila daga Birnin Kebbi ko daga ina ka aika shi ko da sati 2 su yi a wajen, haka Katsina, haka daidai din. Ka fara tunanin wannan tsarin ko kana ganin cewa tsarin bai
Yanzu Adam, yanzu kai ka faɗi, ni zan faɗi ba saboda alfahari ba, zan faɗi abu duniya ta shi. Ni ka tambayi 'yan dambe na Gurmaɗa. Ni ina ɗaukan kuɗi in ba ɗan dambe in ce ka je gida kaza.
Saboda wani.
Saboda wani. Na sha haka ba ɗaya ba biyu ba. Ina ɗauka ina yi. Saboda na san meye dambe, cikin dambe aka haife ni. Saboda na san ina kishin dambe. Kuma har gobe ni kan kira ɗan dambe na in gaya mai cewa kai rinka yawo. Duk ɗan dambe na ce kyawun ɗan dambe sati 2 a gida. Duk da kaje kai sati 2 an gama kallon ka an gaji da kai.
Ka je ka ƙara dawowa.
Ka je ka ƙara dawowa. Shine kyawun dambe. Amma duk ɗan dambe zai wata ɗaya ba kai ba, ko ka ga mai gidan dambe yana abin ka wallahi ya gaji da kai.
Sai dai kawai rishi da wani ya zo ko kai da yanzu Adam kana da riguna guda 50 nan duk kawai sabon ɗinki.
Shi zaka mai.
Ba shi zaka rumari ba.
Kuma ta 'yan kallon gida kamar sun fi son sabon abu su ma.
Sun fi son sabon abu. Yau a ce yau kaga yanzu dogon dogo ai ya kai wata bai zo maraba ba. Yau in ya zo maraba ba wani shi za a yi ba. Za mu marmarin shi a ce ai dogon dogo ya dawo, amma da yana nan ba wani da ya ga wani ma sai kawai kai ne idan bai gama bai galle shi ba.
Kamar a ce autan Aisha bai je Kano ba, ya kamata yana Kano.
Yanzu kamar kaga autan Aisha.
A ce Kano ya kamata.
Kamar kaga autan Aisha just bai wuce kwana 5 ne mai magana ba. Na ce za ka yi damban ka gama damban ka ga banza, duniya ba ta san ka ba, saboda za ka zama ɗan damban gida ɗaya. Na ce wani sai dai ya ganka a media, sai ya ganka da media sai ce sai ya da ta kwankwanto wai ɗan autan Aisha da kowa. Na ce kyawun ɗan dambe idan ya sati biyu a gida, wallahi ya bar gida ya je wani wuri ya je nemo suna.
Ya riƙa zagayawa.
Bai kowa ba wanda ya san da aski ne yake.
A daidai wannan gabar an zo inda yake mana ciwo, domin kuwa kowane ɗan dambe kuma kowane ɗan kallo, in dai a ce ni kana daga cikin abin da ke tunanin ce ƙungiyar supporter, in dai daga gaske take cewa akwai ƙungiyar supporter, me yasa ya kamata ta karkata hankalinta ne wajen walwala da jin daɗin ɗan kallo, wajen wato sa ƴan da masa riƙa zagayawa gida gida ana ganin su ko ina, domin ai ba gida kuke wakilta ba ko?
Ba ko ina muke wakilta.
To ya kamata kowane ɗan kallo ana aika mai ɗan dambe, in an san yau aka yi masa samu ɗan kallo ɗan dambe kaza, ya kamata akwai kuma rukunin ɗan dambe da bayan sati kaza za a kai wa Kano. Kano in san kallon ya kamata a aika wa Katsina, ya kamata Abuja, ya kamata Nasarawa. Ba ganin haka zai ƙara sa armashin kallon dambe ya zaga
Wallahi alhamdulillah ka ta wanda nake so. Yau aka ce yabon gwani ya zama dole. Ba wai dan tsoro ba ko wani abu nan. Ni to min ɗan liti ya same ni. Mun yi magana ɗan liti watanni 2 ko 3 suka wuce. Ya a matsayina na shugaban gurma ya ce mini ya kamata mu zo mu yi dambe na state state. Duk wani babba a kudu, Jamus, gurma da idan a zo a kwaso yan dambe a je Kano a buga dambe, a za ta TV a je na a buga dambe. Kaga ɗan liti ya kawo tunani mai kyau. Amma matsalar da muke samu, wallahi akwai matsalar su, amma matsala mun samu su wurin ƙungiyoyin dambe. Saboda wallahi barin gaya ba, yau idan ƙungiyoyin dambe suka so suka haɗa kansu, wallahi dole su fita su haɗa kansu.
Tunda suke da gidan damben.
Suke da gidan damben su. Mu sai da mu suke yi, sai da su muke yi. Ba za su yi dambe sai tare da mu, ba za mu yi ba sai tare da su. Yau mai gidan bai dambe za mu je mu kalla?
Na.
Eh?
Na ba zai ba.
Dan dambe zai shiga?
A'a.
To idan duk matsalar da ake samu da kuma ina son waɗi, ɗan dambe kai ce wai ga nashi, kowa nashi ne. Ƙungiyar da baka ce ga nata, wallahi kowa nata ne, baka san wanda zai ma rana ba. Kowa da irin baiwar da Allah ya mishi.
Tun da aka zo wannan, ya kamata a zo a yi wannan zaman tsarin, musamman zagayawa da 'yan wasan nan ko ina. A ce a Abuja ana kallon, wato a daidai za a kalli 'yan dambe na kowane ɓangare a lokaci guda sun ba hammata iska zuwa tsawon sati 2, a gansu a Kano, a gansu a Sokoto, a gansu a Kano, a gansu a Nasarawa, a gansu a birnin Lagos, domin ko ina ɗan dambe yake shi yana so ya gana shi kuma yana so ya ga an buga. Mu je Ɗanmatso, an ba shi kashi a Kano damben sarauta, wanda ni na tama da ya zai bayyana, amma ina ga ya hanga ya hango ko an ba shi albishin ne da inda ya je wajen riƙe kafa Alƙanin Bello aka ce ya subuce ba za ka gaishe ba, shi yasa baka je. Ina da ka zuwa Kano?
A'a, ba shi yana zuwa Kano ba, akwai uzurin da ya taso.
Yawwa.
Yana zuwa Kano.
Yawwa.
Wallahi Allah ya sani, ya shaida, ya sani ina yi zuwa Kano. Kuma ni na tura ma dogon dogon kuɗi ya wuce Kano zuwa wurin final. Ni na tura mishi kuɗi. Ka kira dogon dogo.
Amma da faɗuwar da fargaba ka tura mai ko kuma da ƙaiƙayin za ku ci wasa?
Da confidence da za mu ci wasa. Da confidence, kuma ni har yanzu ban karya ba.
Yo, an yi an gama kuma
A'a, ina to ai ba dan ba an kai ba.
Me aka Me aka yi?
Ko kuwa?
Wai me yasa gurba ne kawai ke cewa Alƙanin Bello ɗan koko?
Ba wai gurmar ne ba.
Yawa.
Ai har jamawa arewa ta wani
Yawa. A za ka shagari. Magana da jama'a.
Jamawa su ma sun ce ko kuwa yi. Arewa ta wani kawai da ke
Eh, ya su wace abokan magana ne jama'a, amma magana ta gaskiya. Kai tsammanin wasan nan za ta sha ko kuma ka ji da confidence cin wasa?
Wallahi wallahi har ga Allah ina da confidence zan ci wasa. Wallahi ka san kana naka ne, Allah yana nashi.
Amma da gaske ne kashi ankari ka yi fatan dama final ɗin ta haɗa da shi ko kuma ba da shi ka so ta haɗa final ba?
A ai da dodon shi so ta haɗa su.
Wai?
A yayan tarasa.
To ai buga ta ba.
Ai ka ci nan ce kana naka, Allah yana nashi.
To dogon dogon ka so dama su haɗu da algo da
Ai da ta wuce da Allah bai sa suka haɗu yayan tarasa haɗa su dogon dogo, kuma wallahi ina da confidence cewa dogon dogo zai kamo shi.
Sai aka samu akasi.
Za ka samu akasi sa kokowa.
Wannan ba gida ake jin gogo wannan.
Ba magana ba, wallahi ina baka insurance cewa yau a sa doka cewa dan dambe kare a daina riko. Ai wasan dambe aka tsintsan Dafa a jefa, a dafa a jefa, kar a sa kokowa.
A dafa a jefa.
Akwai yare matasa 'yan shekara 25 biyar wa'anda na faɗa ma sai sun mun Ali Kanin Bello dole kisa 12 ka a riƙa.
Yan kallon, wannan ra'ayin naku za mu ji a ɓangaren wato comment section, maganar da kashan kariye. Sannan ya hukunta damben sarauta, abin da Alhaji ya faɗa gaskiya ne ko kuma kuna da wani bambancin? Wannan tambaya ta je ga Kudu, Gurumada da Jamus. An ce akwai Arewa, amma na san da abu ɗaya ne wannan, da abu ɗaya ne na.
Ba da ba ne, shi ya faɗa, ni ban da faɗa ba.
To shi ba ina ɓacin rai ne.
Ba ɓacin rai ba ne, ai ra'ayin shi ba, ni ba da nawa da ra'ayi na. Shi ya ce shi ba ni ba Jamus ba ne, shi ba are ne. To kaga dole abin da mutum ya faɗi da a ce ne.
Amma ka san Arewatan?
Eh?
Ka san Arewatan, ka san Jamus, za ka yi bambance su?
Eh.
A shiri na gaba anan ba za ka bambance su. Yanzu a ƙarshe, wani kira za ka yi ga ƙungiyoyin dambe, musamman wajen sa irin wannan wasan na zagayawa, wato ɗan dambe a fara sakin ɗan dambe, wane je nan, wane je nan, wane je nan?
Ni to ni kamar ni a matsayina na shugaba na Gurumada, abin da nake kira ga supporter namu, ina son mu haɗa kai. Ba wai dole sai masu gidajen da su gasa ba. Idan muna son abu ne ci gaba, mu kan mu supporter, manyan supporter, mu ne zai zo muna haɗa kanmu, mu zo muna sa gasa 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 a gidaje ko ina Mabambanta.
a gidaje mabambanta.
Bai kamata a ce wai wani yana kaza ka ni ba kaga to ni ba da faɗa da ƙungiyar dambe ba, ta ƙungiyar dambe ke faɗa da ita ba, ƙungiyar dambe ke gaba da ita. Me ya kallo ne yake yi ba? Dan damban nan wasu ƴaƴanmu ne, wasu ƴan mu ne, wasu ma uwa ɗaya uba ɗaya muke da su. Saboda ni ɗan Kebbi State ne. To duk mutum da ya to Kebbi, Gurma da ai jini ɗaya suke. Ka gane, mu ni da kallo da damban duk gano abin nan ba dan shige nake ba. Da haka shi ni kowa ne.
Masu kallo, za mu tsaya a nan. Wato an yi magana mai muhimmanci, musamman magana
Kuma shi Alƙanan Bello da yake cewa wai shi ba are ne, ba Jamus ba, dan Allah ina roƙo Alƙanan Bello ya dawo Gurma da.
Ai ya ce wallahi, ya ce ai ko gaba shi da dogo ne, ni ba sani ba, amma dai ya ce kai, ni ma ne mai taimaka gurɓata ce to kai ba ka je Alhaji Hayatun da an samu.
Da Allah ya zawo Gurma da mana, tunda shi yanzu shi ne bai san inda yake ba. Ya ce shi ba Jamus.
A ina ba sarkin guda.
Ah, to sarki ya ce to shi ba.
Sarki.
To sarki ina ne?
To sarki ma ya ma yana da ƙarfin da zai iya kafa nashi ƙungiyar. To sarkin nan ya da mai rubuto ce ni ma na kafa ƙungiya kaza, kuma dole a matsayin shi na sarki ya raba muku ko a matsayin ku.
Ni dai ina bara ko kai faɗa mai kuma sako kai ga Alƙanan Bello. Shi Alƙanan Bello ta yankin da ya to bai kamata a ce ya buga ma arewa da ba.
Ya dawo To abin ya zama kishi.
Gurma da ya kamata a ce ya buga, amma ya bar kokowa. Mu izo ba training.
Ko da dafa je
ba a dafa a jewa ba a sai an riƙa ba.
A daidai wannan gaba idan so in yi magana barin, ina ga a hira ta gaba ku biyo mu kai wa mutane alƙawari da kanka cewa za mu tattauna akan barin aji damban Dogo Mai Takwasara a shiri na gaba.
Insha Allah, in Allah ya da ni Alhaji ya kashi an kare shugaba na Gurmada.
Ba fa ita za ka yi mana ka ce za a yi ka sa za a yi hira ne daban, ita ce mai zaman kanta.
Za mu fira ta tattaunawa, ni zan yi ma Dogo Mai Takwasara da Garkocin. Insha Allah akwai alƙawalin da na yi, to Allah ne bai cika mana da na yi alƙawalin cewa insha Allah idan Dogon Dogo ya kawo mana wannan sarauta za mu yi biki a birnin Kebbi. Kuma na ɗauki alƙawalin da Dogon Dogo da Dogo Mai Takwasara da Garkocin ne alƙawari, duniya ta sani, kuma inda kusa na sun san ce zan ɗauki naira miliyan 2 zan ba kowanne daga cikin su, in roƙe shi ga jari ya je ya kama sana'a ya aje dambe. To Allah ne kana naka, Allah yana nashi. Da a ce Dogon Dogo wannan sarautar ya kawo mana ita, za mu yi bikin Dogo a birnin Kebbi. To a gaban gwamnan jihar Kebbi zan kira shi, za mu zo mu zauna, in ce kai Garkuwa ga miliyan 2, Dogo ga miliyan 2, ni na ba ku don ku aje dambe.
A daidai wannan lokacin ni ma ina tawo buƙatar a yayin da Dogo Mai Takwasara da Garkocin za su aje dambe, a hirar da za mu ware gidaje biyu, kowanne an je an yi biki a wannan gidan, miliyan 2 kadai ba ta isa ba. Wannan tallafin shi ne an ƙara wasu kuɗin saboda kowa ke so a aje kafa shi.
Yawa, saboda muna son abin da yasa yanzu abin da muke son mu fara dama yanzu muna son mu yi magana da masu gidajen dambe su ba mu lokaci da za mu yi babban gagarumin biki wanda za mu tallafa ma Dogo Mai Takwasara da abin da ƙungiyar Gurma da za ta haɗa ma Dogo ta bashi ta yaye shi daga dambe. Next time a samu wani ba'are irin su Ali Kanin Bello, su ma kowane gida shi ma za a yi ma irin waɗannan maya maya daga Dogo zuwa su Ali Kanin Bello, irin su Autan Dan Bunza.
kowane gida Adama za a yi, sarki za a yi.
Duk Autan Dan Bunza, Sarki Ali Kanin Bello, Mai Takwasara da Garkuwar Cindo, ai ya kamata a ce sun aje dambe tunda Allah ya ba su mutunci, tun suna da mutuncin su, mutuncin su bai taga idon mutane ba.
Ba kai magana Dogon Kyalwa ko shi ba zai
Dogon Kyalwa shi ya ritaya, ai ya fita dambe, ai shi ya bar dambe.
Masu kallon mu, Za mu tsaya a nan.
ya dawo.
Sana Abubakar Adam, mu kasance da ku a wannan tattaunawa za ta ba da muhimmanci. Ku kasance da mu, na baku lafiya, bisalam.